Turƙa shi. Babu shakka lallai akwai babbar cakwakiya a cikin wannan shirin na Labarina. Ku da mai saurari, ku ƙara gyara zama tsaf domin jin abin da yake faruwa a wannan shirin na Labarina. Za mu ga inda Ismail ya je wajen Kilishi don ganin cewa ya bayyana mata cewa shi fa yanzu ba ruwansa a cikin wannan kes ɗin, sakamakon cewa an fara binciko gaskiya abin da ke faruwa. Inda ya ce shi fa ko a gaban kotu, ko da an je gaban alkali, zai iya bayyanawa, zai ce Kilishi ce duk ta haɗa wannan abu. A inda Kilishi ta miƙe tsaye take cewa, gaskiya Ismail ka cika butulu, to wallahi ko kotun aka je kai ne kai ka haɗa, kuma a je a tambayi shi wanda ya rubuta abin wane ne ya zo wajen shi ya same shi, kai zai ce, don haka ni ba ruwana. A nan da Ismail yake cewa kai a lalle wannan matar za ta iya haɗa min rigima kenan, ta fita ta banna a wannan kes ɗin kenan. To mai saurare, idan kuna tare da mu za ku iya bayyana mana ra'ayinku a wannan shirin na Labarina, inda kuke ganin menene makomar Kilishi a wannan shirin, sannan kuma Ismail ya zai tsinci kanshi a yayin da aka je gaban kotu. Wannan bayan Amira ta faɗa wa su Galadima da kuma Sarki da Kilishi, ta faɗa musu gaskiya abin da ya faru kan cewa ba Sumayya ce ta yi kisan Shamsiya ba, kuma ma dan ta duke ta, ba ta duke ta da niyyar ta kashe ta ba. Bayan Abba ya ji daɗin hakan, inda yake cewa to a koma a gaban alƙali, inda a nan dai sarki ya ce to lallai ya kamata a koma a gaban alƙali a je a bashi wannan bayanan. Bayan Abba ya samu sauƙi cewa to shi kenan, a zuciyarsa yake cewa a lallai Sumayya ta kusa ta fito daga wannan wajen kenan, sannan kuma wannan wahalar ta Sumayya ta ƙare in Allah ya yarda. Bayan an koma gaban alƙali da Amira, lokacin da aka je gaban alƙali, lauyoyin Amira sun tashi domin su faffaɗi abin da ya faru, inda Amira aka ƙara buƙatar ta ta fito nan gaban kotu ta maimaita abin da ta faɗa. Bayan Amira ta fito ta ƙara faɗan gaskiyar abin da ya faru, a nan dai kuma alƙali ya ce shi ba zai karɓi wannan shaidar ba. Turƙa shi. Gaskiya akwai cakwakiya babba a cikin wannan shirin na Labarina. Tun da dai gashi alƙali ya ƙi buƙatar ta faɗi gaskiya abin da ya faru, inda ya ce ai ta riga ta gama faɗan magana, an riga an gama jin magana ga bakin Amira. Kawai yanzu hukuncinsa ya rage, ba wani jijjin magana ba. Inda yanzu Amira ta shiga wani mawuyacin hali. Amira ba ta da wani aiki sai kuka, saboda ita kanta ta san ta yi ƙarya, ta cuci kanta. Inda yanzu haka shi kuma Abba bai da ya kasa cewa komai ma a gaban alƙalin bayan yadda ya ji alƙali ya faɗi wannan magana. Ta ku Amira take cewa duk laifin Kilishi ne, kuma wallahi ni Kilishi ba ni ba ke. Bayan an dawo kenan gida. Bayan an dawo a nan muka ga inda Amira ke cashe wa Kilishi, take wa Kilishi maganganun da ranta yake so. Har ma wasu ke tunanin Amira ta fara yi wa Kilishi rashin kunya. Inda Amira ke ce wa Kilishi, duk laifinki ne anti Kilishi, wallahi duk laifinki ne, ke ce kika sa mu, kika zuga mu. Wannan baiwa Allah me tai mana ne anti Kilishi? Me tai mana? Bata taka mana ba, bata zubar mana ba, amma kika saka du muka tsane ta, kika ɗauko mana jarabar duniya kika ɗora mana, kin sa duk mun tsane ta. To mai saurare, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunin muhimman rahotannin wanda za su zo muku a nan gaba a cikin wannan shirin na Labarina. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwan ku, kar ku sha'afa sai ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa muna tare.